Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 11. Ko ma mai ya maki ai haƙuri ake yi ba saboda shi ba saboda Allah. Kuma ki dubi yaranki ko kin tafi ba za ki samu natsuwa ba idan ba sa tare da ke. Zama gidan ubansu shi ne babban gatan da za ki yi musu. Sauda ta ja tsaki, sannan ta ba ta amsa. Ba ni za ki gaya wa wannan zancen ba ki gaya wa mijinki. Ko da yake ai kin san me ake ciki tunda da ke aka haɗa baki ana tauye min haƙƙi. Sannan ana nema a ce ba a son abin da zan haifa, tunda kin riga kin cika gida da 'ya'yan da ake so. Ba zan juri tsangwama ba, gara na tafi gidanmu ko babu komai na san ana so na a can. Idanuwanta suka ƙara fiffitowa ta ce, wai wannan wane irin zance kike yi ne? Idan ma akwai mai tauye miki haƙƙi to mijinki ne, kuma babu inda za ki je saboda shi aure ai dama zaman haƙuri ne, musamman a wajen mace. Har yanzu tana riƙe da hannun Sauda. Ta miƙa ɗayan hannun nata ta ɗauko wayarta da take kusa a kan kujerar. Ta kira wayar Abban. Yana ɗauka ko sallamar shi ba ta amsa ba ta ce, mai yake faruwa ne Sauda ta kawo yara wai ita gidansu za ta tafi? Ya ja tsaki sannan ya ci gaba. To ta tafi mana wa ya tare mata hanya? Ta ce ni na tare domin kuwa babu inda za ta. Haba Abba, ina za ta tafi ta bar yara har biyu? Ko babu komai ai ba girmanka ba ne a ce matarka ta yi yaji. To wa ya kore ta, ba ita ta zaɓi tafiyar ba? Allah ya kiyaye hanya. Ta yi sauri ta ce ai kuwa sai dai mu tafi tare mu bar maka yaran a maƙota. Wannan wacce irin magana ce? Kafin ya ƙarasa ta ci gaba. In ta tafi me zan zauna in yi, renon yaran ba zai yiwu ba. Ga ta nan a wajena ka yi sauri ka dawo ko ma me ke tsakaninku ku warware shi. Ta koma ɗakinta in ba haka ba wallahi kafin ta je gida ni na je. In ka dawo da ita ka kira ni na dawo. Ta ajiye waya. Ta dubi Sauda ta ce, ki yi haƙuri mu jira shi yanzu zai dawo. Ta sa hannu ta share hawayen da ke fuskarta ta buɗe baki za ta yi magana ta jiyo ƙarar wayarta da ke jaka. Ta fisge hannunta da Momi take riƙe da shi, ta buɗe jaka ta zaro wayar. Tana kallon sikirin ɗin wayar ta ja tsaki. Tana dab da tsinkewa Momi ta karɓe wayar ta amsa kiran. Hello, ka yi sauri fa ka zo, in ba haka ba wallahi za ka tarar gidan babu kowa. Ya ce ki ba ni ita. Nan da nan ta miƙa mata wayar. Da ta ga kamar za ta ɓata mata lokaci sai ta kara mata wayar a kunnenta. Sannan ta sa hannunta ta dafe don haka Rabin ta saki ta ɗan matsa. Daga ɗayan ɓangaren ya ce, kar ki tafi ko'ina ki koma gidan yanzu zan zo. Da ya ji shiru ya ce, kina ji na ko Sauda? Ta ce, um. Ta ajiye wayar ba tare da ta saurari abin da zai ce ba. Ta sa hannu ta sake goge hawayen takaicin da ta kasa hana shi fitowa. Ta miƙe tsaye ta rataye jakarta. Ita ma Rabin ta miƙe tsaye tana faɗin, ki yi haƙuri har ya dawo kin ji komai zai wuce insha Allah. Ba tare da ta ce mata komai ba ta juya. Kamun ta kai bakin ƙofa Momi ta ƙwala wa Zulaiha kira ta ce mata, ku je wajen Umma. In ta fito kafin Abban ya dawo ki zo ki gaya min kin ji Zulaiha? Ta ce to. Suka wuce suka bi bayanta. Har ta juya za ta shiga kicin ta dawo ta wuce bakin gate wajen Bala mai gadi. Ta same shi yana yi wa fulawoyi ban ruwa. Bayan ta amsa gaisuwar shi ta ce, Malam Bala don Allah idan ka ga Umman Nawwara ta zo fita ka yi sauri ka kirawo ni. Ya ce to Hajiya an gama insha Allah, Allah ya sa dai lafiya. Lafiya ƙalau. Ta amsa sannan ta wuce ta koma ciki. Tana shiga ta wuce kicin don ta ƙarasa aikinta. Tana faɗin haka kawai ki tafi ki bar min ƙananan yara gayyar tsarkin kashi da fitsari. Ko ni uban wa na tafi na bar wa nawa 'ya'yan. Ki zauna ki yi zaman 'ya'yanki aure kan mutu ka raba. Idan wata tsiya yake bani a cikin aure ga shi nan ke ma ya baki. Kafin wani lokaci ya dawo gidan. Ya zata tana wajen Rabi, don haka can ya fara zuwa. Da ya tarar ba ta nan ya ce ina zuwa bari na je wajenta. Ya juya ya fice. Yana shiga wajen ya tarar da Zulaiha a falo ita da yara suna kallo. Bayan ya amsa sannu da zuwansu ya wuce ɗakin. A zaune ya same ta a gefen gadon tana kuka har da shashsheƙa. Ko sallamar shi ba ta iya amsawa ba, domin ko ɗagowa ma ba ta yi ta kalle shi ba. Ya mayar da ƙofar ya sa makullin da dama a jikin ƙofar yake. Ya kulle ƙofar don yanzu Nawwara ta iya buɗe ƙofa. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Ya bi ta da kallo na 'yan daƙiƙu sannan ya ce, to.
To kuma da aka hana ki tafiya gidan an doke ki ne da kika zauna kina kuka? Shiru ta yi masa ba ta amsa ba, don haka ya ci gaba. Yanzu ke ba za ki ji kunya ba ki je musu gida da sunan yaji? Ta ɗago ta share hawayenta ta kawar da kanta sannan ta ce, in dai ba a ji kunyar yi min wulaƙanci ba to ba zan ji kunyar tafiya gidan ubana ba. Ya ce, to an daina yi miki wulaƙancin shi kenan? Ta ƙara kawar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Ya miƙe tsaye ya ce, shi kenan ko? In an jima Sule zai kawo cefane, idan kuma akwai wani abu da kike so a haɗo da shi ki turo min ta waya. Shirun dai ta sake yi masa. Ya ce, ba ki ce komai ba. Ta zumburo baki sannan ta ce, na ji. Yawwa to bari na yi sauri na koma kasuwar don yau muna da aiki. Ya juya ya fice ya bar ta a nan zaune tana share ragowar ƙwallarta, kuma tana takaici, don ba haka ta so ba. Ta saka rai zai yi ta ba ta haƙuri yana lallaɓa ta amma shi sai wani aikin girki ma yake ba ta, kamar in ta yi girkin ita ya taimakawa. Ta ja tsaki a fili ta miƙe ta wuce banɗaki don ta wanko fuska. Yana fita ya wuce wajen Rabi, ya same ta zaune a falo. Kafin ta amsa sallamar shi ya ce, yanzu ke don abin kunya saboda ƙaramar yarinya ta yi yaji ke ma sai ki ce za ki tafi. Yanda yake magana ya ba ta dariya, don haka ta ƙyalƙyale da dariya, yayin da shi kuma ya ƙaraso ya zauna a kusa da ita. Hararta yake yi saboda yadda ta ba shi takaici ya ce, ba fa na son wannan dariyar da kika tsiri yi min idan ina magana, sai ka ce wanda yake miki wasa. In ba a wajenki ba ina na taɓa jin mace ta yi yaji saboda kishiyarta za ta yi yaji, abin da ma wasu haka suke so, amma saboda ke ce Rabi har kina faɗa idan ta tafi ke ma tafiyar za ki yi. Sai da ta ɓata rai sannan ta ce, to in ban tafi ba zaman 'ya'yanta zan zauna in yi, na gama rainon nawa 'ya'yan ta ce za ta tafi ta bar min wasu, tabbas da ta tafi za ka dawo ka tarar ni ma na tafi, in ta dawo sai na dawo. Amma tun da Allah ya sa ba ta tafi ba to ai insha Allahu aure mutu ka raba, Allah ya ƙaro zuri'a ta gari. Da ƙyar ya haɗiye malolon da ya tokare masa maƙogwaro. Don maganganun Rabin sun ɓata masa rai. Fu ya tashi ya fice daga falon, ya bar ta a nan zaune tana dariya. Har ya je kasuwa yana tunanin yadda Rabi ta canza gaba ɗaya daga lokacin da ya auro Sauda. Da ya zata ya san ta ya haddace ɗabi'unta, amma kullum sauya masa take yi. Ya kasa gane kishi ne ko kuma tsabar ƙiyayya ce da take yi wa kishiya. A haka komai ya wuce, Sauda ta ci gaba da rainon cikinta. A daidai lokacin Nawwara tana da shekaru 3, yayin da Ummi take da shekara 1 da rabi. Tun da suka fara aiki a Abuja su huɗu suka kama ɗaki ɗaya, duk da ba wajen aikinsu ɗaya ba, dukansu 'yan Kano ne kuma ba su da aure. Aminu Ahmad ne kaɗai yake da mota a cikinsu, don haka duk lokacin da za su zo Kano sai su taho dukansu a motarsa. Yau ma kamar kullum, sun kamo hanya suna tafe suna hirarsu, kuma kowa yana chatting a waya. Status ya buɗo yana kallon na mutane. Hannun shi ya kai kan status ɗin Farida Bukar, wata 'yar ajinsu a jami'a. Set ne na zobe da warwaraye masu ruwan gwal masu kyau sosai ta ɗora tana siyarwa. Sun ba shi sha'awa, kuma ya san Momi tana son zobe, don haka ya ji yana son ya siya mata. Ya tambaya ta gaya masa kuɗin kowanne set ₦9,000. Ya nuna mata wanda yake so da sharaɗin zai zo ya gansu a fili sai ya ba ta kuɗin ya karɓa. Ta turo masa kwatancen a kan da ya shiga Kano zai tsaya ya karɓa. Suna shiga Kanon kuwa ya sauka a unguwar su Farida. Ya duba zoben ya tabbatar da kyawunsu, sannan ya biya. Har ya karɓa zai tafi ya tsayar da ita ya tambaya, abin nan wai gold ne? Ta yi dariya ta ce, gold ɗin zan sayar maka 9,000, an dai kwaikwayi gold ɗin ne kawai aka yi wannan. Ya ce ya yi kyau sosai. Ya karɓa ya wuce gida. Sai bayan magariba sannan ya isa gidan ya same ta a falo ita da Ahmad, Salim, Khalifa da Auta suna hira. Suka amsa sallamar shi Auta ya tashi ya karɓi jakar kayan shi, ya kai ɗaki, yayin da Khalifa ya kawo masa ruwa. Bayan ya zauna sun gaisa da Momi ya miƙa mata 'yar ƙaramar ledar da aka saka awarwaron nan a ciki ya ce, Momi wannan naki ne. Ta karɓa tana washe baki tana fito da su daga leda. Ta buɗe kwalin ma ta zaro su duka. Ta zura warwarayen guda biyu sannan ta zura zoben ta ɗaga hannun tana ƙara dubawa. Tana faɗin, iye kai gaskiya na gode. Allah ya yi maka albarka ya ƙara arziki. Ya ce amin Momi. Yana ta murmushi ganin yadda ita ma take ta ƙara dubawa tana jin daɗi. Auta da yake zaune a kusa da ƙafarta ya kamo hannun nata yana faɗin, Iye su Momi an sa daham. Duka suka ƙyalƙyale da dariya. Ta doki kan Auta ta ce, an saka ɗin sarkin tsokana, baki abin magana. Da yake na zama kakarka. Ya ce, a'a murna fa nake yi Momi. Ya juya ya dubi Baba ya ce, ya Baba ina tawa tsarabar? Ya miƙa masa ragowar ruwan robar da yake sha ya ce ga shi. Ya sa hannu biyu ya karɓa ya fara buɗe ruwan ya sha sannan ya ce, bari in sha, hannun da ya baka ruwan faro ai wataran zai baka ice cream har da kazar Yahuza. Suka tuntsire da dariya. Duk wannan hirar da suke yi a kunnen Zulaiha tana manne a jikin ƙofar ɗakinta tana jiyo su, kuma tana leƙo su ta koɓar makulli, wanda daman kullum in dai sun zauna suna hirarsu to tana laɓe tana kwashewa. Washegari ya kama ranar Asabar, don haka ana gama cin abincin safe Zulaiha ta fito za ta tafi wajen Sauda. Ta samu Baba a falo bayan ta gaishe shi ya ɗauko alewa a leda ya ba ta, ya ce ta kai wa su Nawwara. Ta karɓa ta fice. Tana shiga bayan sun gaisa ta miƙa mata ledar ta gaya mata Baba ne ya zo jiya ya kawo wa yara. Sauda ta taɓa baki ta ce an gode, na ji shigowar shi ai. Ta ce Allah sarki. Sauda ta sake cewa, ko kuma me aka kawo muku tsarabar Abujan? Ta taɓa baki ta ce mu asuwa ya dai siyo wa Momin shi warwaro da zobe na gwal. Ta zaro ido, gwal fa kika ce? Ƙwarai kuwa da idona na gan shi danƙarere kuwa. Ta yatsuna baki sannan ta ce, yanzu shi Baba albashinsa har ya kai ya sayi zobe har da warwaro na gwal? Lallai. Zulaiha ta ɗan yi dariya sannan ta ce, idan albashinsa bai kai ba ai Abbansu ya tara. Ta taɓa baki ta ce haka ne kam. Suka ɗan yi shiru. Daga baya kuma ta tashi ta tura ƙaton cikinta ta wuce ɗaki ta bar Zulaiha a nan ita da su Nawwara. Tana ta mamakin yadda za a yi a ce albashin Baba ya sayi zobe da warwaraye guda biyu na gwal. Ta san tsadar da gwal yake yi, don haka ta san tabbas da kuɗin Abban aka haɗa aka yi wannan siyayyar. Ita kuma tana zaune ba ta da ko ɗan kunnen gwal. Ranar da girki ya zagayo kanta kuwa, sai da ta bugi cikinsa a kan haka. Duk yadda ta kai ga so ta ji ya ce mata an sayi gwal ya ƙi, ya kafe a kan babu yadda za a yi Baba ko wani ne ma ya ba wa Rabi kyautar gwal ba ta gaya masa ba, don haka babu wannan zance. Da dai ta ga ba zai amsa ba sai ta ce, to ni yaushe za ka siya min ɗan kunnen gwal ɗin da ka yi min alƙawari tun haihuwar Nawwara? Ya ce, na gaya miki insha Allah idan na samu hali zan siyo muku, don kin san dole sai dai na sayi guda biyu ko? A haka ta haƙura da zancen tana jiran lokacin da za ta ga wannan gwal ɗin da idonta a hannun Rabi. Tabbas ita ma sai an saya mata. Tun cikinta yana da wata 7 ta yi sikainin likita ya gaya mata 'yan biyu ne a cikinta mace da namiji. Tana sane ta ƙi gaya masa saboda ba ta san me zai ce ba, tunda ya nuna mata ba ya son haihuwa ta daina yi masa zancen wannan ciki da yake jikinta, sai dai fa idan babu yanda za ta yi. Kawai ya tambaye ta lokacin da za ta haihu kuma ta gaya masa. Ya saba haɗa akwati na kayan jarirai da mai jego duk lokacin da za a yi masa haihuwa, don haka yanzun ma su ya haɗa. Sai da ya cika akwatin da kayan bebi sannan ya ɗora mata leshi mai kyau da tsada guda ɗaya, da atamfa kwalebuwa turmi ɗaya, har da mayafi da takalmi waɗanda suka dace da leshin. Bayan ta gama duba kayan ta yi godiya sai kuma ta kawo maganar tana son shadda kuma ba siyo mata take so ya yi ba, don ƙanwar babarta tana siyarwa, don haka kuɗi zai ba ta ta siya. Babu yadda ya iya haka ya kawo ₦10,000 kamar yadda ta nema ya ba ta. Ita kuwa Rabi tun da amarya take haihuwa bai taɓa yi mata kaya don ta sabunta ranar suna ba. Lokacin da aka haifi Nawwara ne ma ta tambaya da wasa ta ce masa ina nata kayan fitar sunan. Ya dube ta ya ce, mai haihuwa daban ke da saka kayan fitar suna, wato kin ci zamaninki za ki ci na wata. Dariya kawai ta yi ta bar zancen don ita ma zolaya take yi, tunda shi ɗin mutum ne mai yawan yi wa iyalansa sutura ko bai yi ba, haka kawai in dai sallah ta zo to kowa zai samu aƙalla kala uku. Don haka in dai sutura ce to tana da su sosai. Tun da satin da za ta haihu ya kama da ƙyar take jan ƙafa, saboda tsabar nauyin da cikin ya yi mata. Don haka ta sa shi a gaba da magiya ya kai Ummi da Nawwara wajen ummanta, tunda an riga an yaye Ummi. In ta haihu ranar suna sai a taho da su. Duk da ba ya son kai yara gidansu dole ta sa ya amince, domin shi ma ya ga yadda cikin yake mata wahalar ɗauka, sannan kuma ya tabbatar Rabi ba za ta riƙe mata yaran nan ba ko na kwana ɗaya.
Tare da Zulaiha ya kai su asibiti ranar da za ta haihu. Sai da suka isa sannan ta kira Ummanta ta gaya mata tana asibiti. Nan da nan kuwa aka turo mata Umma Balaraba ƙanwar mahaifiyarta, saboda Kaka da Yaya Ummu su Abba ya hana su zuwar masa gida. Zulaiha na nan tsaye tare da Umma Balaraba aka fito aka ce musu ta haifi 'yan biyu mace da namiji. Kafin mai faɗar haihuwar ta juya Umma ta rangaɗa guda ta zaro ₦1,000 ta ba wa mai faɗa musu haihuwa tana faɗin, "Baiwar Allah dole na ba ki tukuici irin wannan albishir haka." Nan da nan Zulaiha ta kira Abban ta gaya masa abin da aka samu. Kafin wani lokaci ta fara kiran dangi tana gaya musu an haifi 'yan biyu. Namijin aka fara haihuwa don haka kowa sai son barka. An haifa musu Baffa Hassan. Yana tashi daga kasuwa ya wuce ya ga yaran da aka haifa masa. Likita ya ce masa tana buƙatar hutu don haka sai gobe za a sallame ta. Ya bar su nan ya tafi gida. Sai da ya shiga gidan sannan yake gaya wa Momi haihuwar da ta tambaye shi Sauda. Ya ce, "Ahu, Zulaiha ba ta gaya miki bayan ta gama gaya wa dangi ba? Har su Atiku fa da ke Kaduna ta gaya musu suna ta murna. Wai an samu Baffa Hassan." Ita ma nan da nan ta nuna murnarta tana faɗin, "I gaskiya an samu Baffa Hassan. To macen Inna Hajara ce ko Baba Yalwa? Masha Allah, Allah ya raya mana su." Ya ce, "To ai ku kuke saka sunan don haka sai dai na tambaye ku." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "O mu sarakan shishshigi, wannan suna kam ai da shi aka haifo yaro alhamdulillah." Saura kwana 2 suna sai ga Abbati, shi ne telan da yake yi wa Momi ɗinki, kuma ita ma Saudan tun da ta zo shi yake mata ɗinki, tun da daman Abba ne ya kawo shi kuma in dai shi ya sai musu kaya to Abbati ne zai ɗinka. Malam Bala ya yi masa iso wajen Momi ya shiga ya zauna a falo. Bayan ya gaishe ta ya miƙa mata ledar ɗauke da kaya ya ce, "Ga wannan." Ta buɗe ledar ta leƙa ciki. Atamfa ce da aka ɗinka ta ajiye a kusa da Abbatin ta ce, "Ka yi makuwa ai na Umman Nawwara ne bari Auta ya raka ka ka kai mata." Ya turo mata kayan kusa da ita yana faɗin, "Naki ne Hajiya, ai Baba ƙarami ne ya bayar a ɗinka miki kuma ya ce min in na ɗinka na zo da kaina na kawo miki." Ta karɓa ta yi wa Abbati godiya. Yana fita ta ɗauko waya ta kirawo Baba. Kafin su gama gaisawa ta ce, "Kayan mene ne Abbati ya kawo min?" Ya ce, "Momi ɗinka miki ne saboda za a yi taro kya saka." Ta ce, "To Baba na gode Allah ya ƙara arziki ya kawo mace ta gari." Suka yi sallama ta zauna tana ɗaga kayan. Atamfa ce sufa mai ruwan shuɗi da yelo kaɗan mai kyau. Kafin ta gama warware ɗinkin kuma mayafi ya faɗo daga ciki irin mayafan nan 'yan Dubai. Ya sha sikin sai ƙyalli yake yi, kuma ya shiga sosai da atamfar. Ɗinkin doguwar riga aka yi mata irin babbar rigar nan. Ga shi daga can ƙasan rigar sai aka ɗora leshi aka jera shi da duwatsu masu ƙyalli. Kawai sai ta ji idonta ya ciko da ƙwalla. Ta sa hannu ta share tana ƙara gode wa Allah da ya ba ta Baba, domin shi ɗin daban ne a cikin 'ya'ya. Yana da matuƙar kyauta kuma ya iya zaɓar lokacin da zai yi kyautar. Ga shi kullum tana ransa. Ba ta jin yanzu a faɗin duniyar nan akwai wanda yake son ta fiye da yadda Baba ƙarami yake son ta. Abba yana dawowa bayan ya huta ta ɗauko kayan ta nuna masa. Bayan ya sa albarka ya ce, "Ai Baba ya ɗauko halin mai sunan shi, Hussaini mahaifin Abban. Kyautar yaron nan har ta yi yawa. Kin san ina zaune a kasuwa na ga ya turo min ₦20,000, na ɗaga waya zan kira shi nashi kiran ya riga nawa. Wai babu yawa turo min ya yi a sayi goro da dabino saboda suna jibi. Wallahi sai da na ji kamar zan yi ƙwalla saboda daɗi. Ya san ina da kuɗin amma duk da haka yana jin sai ya yi. Ka samu ɗan da yake tausayinka kamar haka ai sai ka gode wa Allah." Ta ce, "Gaskiya ne Allah ya ƙara arziki." Ya ce, "Amin. Kin ga yanzu ɗana ya yi miki kayan fitar sunan ya fanshe ni ko? Don kin san ke Auta ne kawai ɗanki fa a gidan nan." Ta tuntsire da dariya ta ce, "Ai duka har su Nawwara da 'yan biyun nawa ne kai ne dai ba ka da ɗa sai dai ka yi ta addu'a Allah ya sa Umman Nawwara ta sake haifo maka naka ɗan. Wannan haihuwar ma da Autana ya yi kuɗi ai a Saudi za mu yo sunan." Duk wani abinci da za a yi a wajen suna mai jego ya ba wa kamar yadda ya saba. Ya ce idan an dafa Rabin ta bayar da kula a zuba mata, saboda masu zama a ɗakinta. Ita ma da ɗan tanadinta don ga shi dama watan da ya wuce Baba ya ba ta 20,000, don haka ta haɗa kuɗinta wajen 40,000 ta ba wa ƙawarta Anty Amina, wadda maƙociyarsu ce, Kuma tare suke zuwa Islamiyya lokacin da Rabin tana zuwa. Sannan ta haɗa mata da shinkafar tuwo kwano 2, wadda za a yi masa da kuma wadda za a yi fried rice ita ma kwano 2. Ai kuwa Anty Amina ta sa aka yi lafiyayyiyar masa da miyar taushe da kaji, ga kuma fried rice da salad da kunun aya, sannan da kek guda 100 don duk abin da kuɗin bai kai ba ma cikawa ta yi. Tun ana gobe suna gidan ya ɗinke, kusan gaba ɗaya 'yan uwan Abba da suka zo kwana a wajen Sauda suka sauka, domin har a falo wasu suka kwana. Wajen Rabi kuwa sai 'yan mata kaɗan waɗanda Zulaiha ta ja. Gari na wayewa 'yan uwan mai jego suka hau ɗora tukwane. Abin da suka yi mata a sunan Ummi shi suka maimaita. Da ta bayar da kular da za a zubo mata abinci sai aka ajiye kular a gefe, suka ci gaba da kwashe abincin ana kaiwa wajen Sauda. To masu saurare, bari mu dakata a nan.